Manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda tana matuƙar tausaya wa 'yar uwarta akan halin rayuwar da ta samu kanta ciki. Ta ƙura mata ido tana kallon irin dashewa da ramar da ke kaddara wata kan wata, banda musulmi mai tawakkali ne. Ai da sai ya zauci. Mariya tunda ta maida idonta ta rufe rub, bata ƙara sha'awar buɗewa ba. Tunani ne ya yi mata yawa, ba ta kuma so su tuna tare da 'yar uwarta don kar abubuwa su yi mata yawa ta tafi ta barta da kewa. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Rabi ta miƙe a hankali te waje wurin da sukan zauna ko da 'yan dubiya sun zo kada su yi ta wahala. Tana jin ta ta fice, ta buɗe idonta tana kallon saman rufin ɗakin. Ta sha'awar dama a ce nan asibitin shine gidanta, muhallinta. Ta ta samun jin kai da tausayi ga likita, babu ruwanta da wata damuwa. Ciwon da yake jikinta ta yi imanin duk lokacin da ya murɗa ibada ce. Wannan ya fiye mata kwanciyar hankali. An samu wajen minti 15 sun shuɗe sai ga Baballe sallama ya shigo. Ya gaida marasa lafiya na kusa da ita da jiki, sannan ya ja kujera yana kallonta. Ya gaida ta da jiki, ta ce, "Na ji sauƙi, likita ma na shirin sallama ta." Ya ce, "Da kyau, Allah ya ƙara lafiya." Sun yi ɗan shiru sai ya karkace ya zaro kuɗi masu ɗan kauri ya miƙa mata. Ta kalle shi sannan ta kalli kuɗin ta ce, "Kuɗin menene, Baballe?" "Ki riƙe a hannunki ko da za a nemi wani abu." Ta ce, "A aka bar su. Ba na tunanin za a nemi wani abu wanda ya danganci wannan, kuma ko da an nema akwai kuɗaɗe a wurin Rabi wanda yawancin jama'a 'yan dubiya ke kawowa. Ba a yin komai da su, sun isa." Ya ƙara matso mata da su. "Ki amsa, ni na baki. Akwai ranar da za su yi miki amfani." Ba ta son yi masa musu sai ta miƙa hannu ta amsa a hankali ta ce, "Na gode." Sun ɗan yi shiru sai ya miƙe, "Ina fatan Allah ya ƙara miki lafiya, ni zan wuce sai na dawo." Ta amsa, "Allah ya tsare." Yadda suke yi tamkar surukan juna har ya taku ɗaya biyu sai ya juyo tare da ɗauko takarda na ɗaɗɗiya, bai ce mata komai ba sai ya miƙa mata ya aje dab da kanta. Hakanan bakinta ya yi nauyi bata ce masa komai ba har ya fice daga ɗakin. Ta ajiyar zuciya ta ɗauko takardar da ya aje mata gefe, zuciyarta na kai komo, ta dai yi shahada ta buɗe takardar, ga abin da ta ƙunsa takardar. Ni Abdullahi Baballe na yanke igiyar aure na uku da matata Mariya. Na yi ta ƙoƙarin na ga na jure komai, amma ni na kasa. Matakin da na ɗauka shine babbar maslaha gare mu. Ta yi ƙoƙarin harhaɗa numfashi, ji take yana gargadar tafiya. Da ƙarfin sauti ta ce, "Ya Allah, ya Ubangiji, ka kamun ɗauki." Su kenan iyakacin kalmomin da ta iya furtawa, rayuwarta ta tsaya cak na wucin gadi. Maƙociyar gadonta na kallonta, ta kuma fahimci abin da ya faru, don haka tema wacce ke zaune da ita flashin sai ga ta shigo. Ta gaya mata abin da ya faru. Iya matuƙar ruɗewa Rabi ta yi, likitoci sun ta guje-guje ana neman rayuwarta. Da ƙyar ne numfashinta ya daidaita. Na aka ɗora mata robar ƙarin ruwa, aka watsa ta da allurorin bacci. Bacci mai nauyi ya gaba da ita. Ko ƙifta ido ba ta sanyi daga kanta, tamkar idan mai rabawa ta zo za ta iya yin wani tasiri. A ranta tana tunanin fa Mariya ta zo gargara, ganin yadda lafiyar ke sharuwan tsuntsaye. Ƙila rabon ganawa da mijinta ne, baya da ya ba da kaɗan abin ya faru. Ta wani motsi da ta fahimci ta gaji da yanayin kwanciyar da ta yi. Ta saurin miƙewa tana gyara mata kwanciyar, ta ci karo da wannan baƙar takardar. Sai da ta ga ta koma bacci, sannan sai ta zauna ta buɗe takardar ta ga ko ta mecece. Da ƙarfin sauti ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maƙotanta ma sai da gabansu ya tsinke, suna zaton ko Mariya ce ta cika. Suka zagaye ta suna ta bata baki da addu'ar Allah ya ji kanta. Ta ce ba mutuwa ta yi ba, amma wannan mijin nata ne mara mutunci yake neman kashe ta tun kwanakinta ba su da cikawa ba. Ya rasa a muhallin da zai rubuta mata takardar saki don rashin imani da tausayi, sai tana gadon asibiti tsakanin mutuwa da rayuwa. Gaba ɗayan ɗakin sun girgiza. Mata kowane ɓangare zantuka suke na Allah wadai da shi saboda rashin kyautawa da yi. Su kansu likitocin sun ji babu daɗi. Dr. Tukur kuwa yadda ya kula da Allah ya sa ya ga Baballe, kila dambe ne zai haɗa su saboda ganin ya maida masa hannun agogo baya. Da yake rai da rayuwa a hannun Allah suke.
Kuma shi yake gudanar da yiwuwar komai. Sai lafiya ta samu har ta fita da kuzari da ƙarfin imani duk da takardar sakin aurenta. To amma ta amince tana ɗaya daga cikin ire-iren ƙaddarorinta da suka rinƙa bibiyar ta tamkar 'ya'yan carbi. Sati 2 bayan nan aka sallame ta suka wuto gida. A gidan ƙanin babanta aka share mata wani ɗaki da ake ajiye abincin tumakan a ciki. Da can ma kwanakin baya tumakan ne a ciki. Da aka masu turke a gaban gidan aka kewaye su, sai aka maida su aka aje abincinsu nan ciki. Nan ne aka gyara wa Mariya, aka share tas, aka sa mata farar ƙasa, aka saka ta ciki. Kwanan Rabi 2 tare da ita, ta batta da matan baban nasu. Ita ma ta koma nata gidan cikin iyalinta. Bayan kusan watanni 2 sun shuɗe ba ta tare da su, sai dai ta zo ta koma, ko kuma idan sun ɗan yi canjin kwana da Inna ta dawo. Daga baya ita ma Inna sai ta fara lalura. Wahala da rashin bacci sai aka haƙuri, ita Rabi ta ci gaba da zama da ita. Babu laifi tana iya yin komai da kanta, kuma gwargwado matan ƙanin babanta suna kulawa da ita, suna taimakonta da duk abin da take buƙata. Gwargwado hankalinta a kwance yake, tana kuma gode wa Allah a kullum. A wata rana ta Litinin yaran gidan masu wayo baki ɗaya sun tafi makaranta. Waɗanda suka ɗan tasa kuma sun fita neman kuɗin kashewa, matan kuma biyu ne. Hassana ta tafi unguwa, Sabo ce kaɗai a gidan tana harkokinta, don haka gidan yayi shiru babu hayaniya. Mariya na kwance kan katifarta, rediyo ce take ji, an gama wa'azi na Malam Umar Sani Fagge, aka shiga kaɗe-kaɗe, ta kai hannu ta kashe ta. Ta limshe idonta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannayenta biyu kan fuskarta, komai na rayuwarta ya dinga dawo mata. Abin da ta rinka tunowa shine Alhaji Sama'ila, wato mahaifinta, mutumin Potiskum ne, can cikin jihar Yobe, can ne asalin shi. Mahaifinsa Malam Sani ɗan kasuwa ne, yana fatauci tsakanin garinsu da Kano. Yakan zo ya sari kaya irin su kayan shafe-shafe na mata da rigunan barkar haihuwa. A sannu yake harkar tun yana da ƙuriciya sosai har yi auren fari da kakarmu Baito. To komi na rayuwa nufin Allah ne, har ya haifi iyayena Sama'ila da Bello, sai ga kasuwanci. Zama ya daɗi a Kano, kasancewarta cibiyar cinikayya da karamci. Ya zauna tamkar dama Kano ce tushensa. Ya zauna a unguwar Jakara. Usulin iyayenmu maza Fulani ne, wanda aure da kasuwanci ya sa suka zama kaɗa, ma'ana Hausawa. Suka rungumi kasuwanci sosai, har aka haifi ƙannen babanmu su wurin biyar. Daga baya Malam Sani ya auri mata Bakanuwa 'yar nan cikin Jakara mai suna Habiba. Babu daɗewa da ta haifi yara biyu sai ta rasu. Sai ci gaba da zama da kakata ita kaɗai har mai rabawa ta raba su. Mahaifina su tara ne a halin yanzu, sauran su shidda. Uku sun rasu, babu laifi. Su ɗin ba kuɗi ne gare su ba, Allah ya musu rufin asiri da baiwar zuciyar a fita a nemo, a kawo a ci. Don haka rayuwarsu ba wata matsala suke fuskanta ba. Har su ma suka tasa suka amshi sana'ar babansu ta sai da kayan koli, wanda ita ce ta bi mahaifina sosai har ya zama yadda ya zama. Babana matan shi biyu, Mariya ita ce uwar gidansa, kuma bata taɓa haihuwa tare da shi ba. Sun daɗe tare kafin daga baya auri babata. Alawiya 'yar can ƙasar anguwarmu Makwarari, Bahaushiya ce sosai, uwa da uba. Ni ce tamkar kobo da kobo da kamanni irin na mahaifina. Rabi kuma ita ta yo innarmu. Sai dai hasken fata irin na mahaifinmu ne duk makayo. A zahiri na fi Rabi kyau da kwarjini. An ce shekara 1 da auren babarmu aka haifi Rabi. Bayan shekara 3 aka haife ni, daga baya bayan ni an ta haihuwa, rayuwa ce dai Allah bai sa sun yi ba bai tsayi. Sai dai ni da Rabi kawai muka rayu. Gaskiyar magana mahaifinmu tsayayye ne ta kowane ɓangare, hidimar iyali bamu da abin da za mu gani waje mu ce muna kwaɗayinsa, sai dai ko halayya irin ta ɗan adam da ba zai rasa sha'awa ba. Hakanan shi mutum ne tsayayyen gaske, iyayenmu kansu shakkarsa suke. Da wahala ya gindaya kara wani ya iya cewa zai iya ƙetarawa. Mu ma haka muka taso, muka kuma bi. Shi yasa gidanmu babu wata fitinar kishi, ko da Inna Mariya bata haihu ba, ana haifata ya rangaɗa mana sunanta. Ana yaye ni ya danƙa ni a hannunta. Gwargwado bani da damuwa, ta yi ƙoƙarin riƙe ni da amana har mukan yi faɗa da Rabi, kowa sai mahaifiyarsa